Al-Qattan ya inganta sa, wa rijaluhu thiqatun. Rijal marawaitan wannan hadisin tabbatattu ne, illa anna al-Baihaqi rajjaha al-mursal, sai dai Imam al-Baihaqi shi ya rinjayar da magana wadda take mai yake da suna mursal. Wannan hadisin yana bayani ne akan idan mutum ya riƙe wani aka kashe sa. An gane da kyau ko? Mutum biyu ne, mutum uku ne, cewa na riƙe mini shi, sai ya riƙe shi, kawai sai ya daɓa masa yuƙa. To manzo Allah ya ce wanda ya daɓa yuƙan shi hukuncinsa shine kisa, shi ma za a kashe shi. Shi kuma wanda ya riƙe mutunan aka kashe shi, shi kuma shi ma za a riƙe sa, ma'ana za a kulle sa. Wasu malamai suka ce nan shi ma kisasi ne aka masa, shi riƙewa yi aka kashe ko, to shi ma za a riƙe sa a gidan kaso har ya mi, har ya mi, har ya mutu. Kun ga adalci na musulunci. An gane da kyau ko? Wancan shi ya kisa, shi ne da wannan hadisi dalili ne akan ka'ida da malamai suke cewa idza ijtama'a al-mubashir wal mutasabbib fa-dhamanu 'ala al-mubashir. Idza ijtama'a al-mubashir wal mutasabbib fa-dhamanu 'ala al-mubashir. Idan mai aikatawa da wanda ya riƙe aka aikata suka haɗu suka yi wani laifi, to biya yana akan wanda shi ya aikata da abu. An gane da kyau ko? Almubashir shine mai yi, almutasabbib wanda shine sababin abun, shine sababi amma bai yi ba. Akwai misalai. Misali, wani ne ya kamo tunkiyan mutane, kuma ka san kamo ta ne. An gane ko? Aka je wajen picnic, kuka riƙe ya yanke. An gane ko? To wanda suka yanke su babu biya a kansu, amma sai dai suna da laihi domin sun yi al-mu'awanatu 'ala al-ithm ko wala ta'awanu 'ala al-ithmi wal udwan. Amma wanda zai biya, ad-damanu shine biya, yana biya yana akan wanda shi ya yanka, shi ya aikatar da aikin. Ko da ba shi ya kamo ta ba, shi dai yanka ba, to shikenan. Wanda ya kamo ta ai tana yiwa ya kamo ta ya sake ta ko? To amma shi kuma wancan tun da ya yanke ta kenan ba ta yiwa a sake ta. Wannan shine kenan. Wannan dai hadisi yana karantar da mu duk abin da yake kamawa ne akan wani laihi, to kada ka kama, domin in ka kama laihin yana iya komo gaba ɗaya akan ka. Hadisi na gama da yake cewa wa an Abdurrahman bin al-Bailamani, an karɓo daga Abdurrahman ɗan Bailamani, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzon Allah qatala musliman, ya kashe wani musulmi bi mu'ahidin, dalilin ya kashe mu'ahid. An gane da kyau ko? Waye mu'ahid? Shine kafirin amana, ana kafirin da yake zaune a ƙasar musulmai, ya amintar da kansa daga cutar da su, haka su ma sun amintar da shi daga cutar da shi, kuma zai ba da diyya. Shine kafirin amana. Manzo Allah ya kashe wani musulmi da ya kashe kahurin amana. Wa qala, sai ya ce ana aula man wafa bi dhimmatihi, ni na fi cancanta da wanda ya cika alƙawalinsa. Ana ya cika alƙawalinsa, ya zama da musulmi, ya zama da mutane lahiya, kai kuma kashe shi. Akhrajahu Abdurrazzaq hakaza. Abdurrazzaq ya hutar da shi a haka mursalan, a matsayin mursali. Wa wasalahu ad-Daraqutni, Imam ad-Daraqutni ya isar da shi, ya isal kinsa bi dhikri Ibn Umar fihi, ta hanyar ambaton Ibn Umar a ciki. Wa isnadul mawsuli wahin, sai ne sanadin da aka nuna cewa me yake da suna an wasala sa, an isar da shi zuwa ga manzon Allah, wahin ne, ma'ana da'ifi ne jiddan. Da aka ce hadithun wahin, ma'ana hadithun da'ifun jiddan. Ina a taƙaice hadisin da'ifi ne. Shi yasa malamai suka yi saɓani game da shi kafurin amana, in musulmi ya kashe sa, za a yi kisasi ko ba za a yi kisasi ba. Magana mafi inganci shine babu kisasi, sai dai za a ladabtar da wannan musulmin. Yana daga cikin ladabtar da za a yi masa, ana iya a kashe sa ba da niyyar kisasi ba, a sai dan a bugi gawa dan mai rai ya ji tsoro, dan saboda kada a samu wani musulmi kuma ya je ƙara kashe wani ne wani kahurin amana. Domin Allah ya umarce mu da cika amana, ko da kahuri ne muka yi. Kenan wannan hadisin da'ifi ne, ko da an yi kisa yana nuhin ba kisasi aka yi ba, wannan aka yi. Kenan musulmi in ya kashe kahuri a musulunci ba a kashe sa, domin yana daga cikin sharaɗi na kisasi shine at-takafu, a samu me yake da suna daidaito.
Musulmi da kahuri ɗaya ne? An gane da kyau ko? Afa naj'alul muslimina kal mujrimin, ba ɗaya ba ne. Hatta a musulunci in dai musulmi ya kashe kahuri ba za a kashe shi ba, sai dai diya za a ba da. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Idan kuma kahurin amana ne za a ba da diya, ko kuma ana iya ayi a miki da suna at-ta'zir, ma'ana a ladabtar da wannan mutumin wanda ana ma iya kashe shi dalilin ladabtarwa, haka malamai suka ce. Wannan shine kenan. Wannan ijtihadi ne na alƙali wanda zai hukunci akan wannan. Mali ce wa an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala, daga Ibn Umar Allah ya dada su shi da ma'afinsa ya ce, qutila ghulamun ghilatan, an kashe wani yaro kisa na ta'addanci, shine qatlul ghila. Faqala Umar, sai Umar ya ce, law ishtaraka fihi ahlu San'a, da a ce mutanen Sana'a, an gane ko? Da a ce mutanen Sana'a, Sana'a ita ce capital kin ina? Yemen ko? Ita ce capital kin Yemen. Da a ce mutanen Sana'a za su yi tarayya akan kisansa, laqataltuhum bihi, da na kashe su gaba ɗayan su dan saboda shi. Akhrajahu al-Bukhari, Bukhari ya hitar da wannan hadisin. Da wannan hadisin me yake nunawa? Yana nuna komi me yake da suna qatlul jama'ati bin nafsi, ana kisan jama'a idan su kashe wata rai, ko da mutum guda ne, mutum 10 su taru su kashe mutum guda, in dai gaba ɗayan su kowa yayi bugu bugu na kisa, to gaba ɗayan su a musulunci za a musu ne, za a kashe su. An gane ko? Kenan wannan Umar da wani ɗaya daga cikin sahabbai ne ya ce masa, ya zaka kashe mutane masu jama'a, zaka kashe jama'a dalilin mutum guda? Sai ce ai da mutanen Sana'a, wannan masal ne na Larabawa da suke badawa da yawan mutanen Sana'a, dan mutanen Sana'a suna da yawa sosai. To in za su ba da misali da yawan gari sai su ce Sana'a a cikin misali. To shine ya ce da a ce mutanen Sana'a biyu yawan su za su kashe mutum guda, da na kashe su gaba ɗayan su dalilin wannan. Kuma an yi haka ne saddan lidhari'a, dan saboda a liƙe ƙofa. Idan wannan ya san in shi kaɗai yayi kisa za a kashe sa, an gane ko? Kenan yakan iya yi hayar wasu su kama mishi a kashe, dan ya san in gaba ɗaya suka kashe su ba za a kashe su ba ko? To wannan shine kenan. Amma in kun san ko ku 10 kuka kashe za a kashe ku, kenan ba za ku yi ba. Wannan shine kenan muke da suna hukunci na jama'a su kashe mutum guda. Wa an Abi Shuraih al-Khuzai, an karɓo daga Abi Shuraih al-Khuzai. Ku sanya mana wannan sunan a dictionary, Shuraih. Shuraih ana isa Abu Shuraih ko Shuraih, an gane, kamar yadda ake sa Abu Huraira. Jayyid. An karɓo daga Abu Shuraih al-Khuzai qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su kara tabbata a gare shi ya ce, faman qutila lahu qatilun, duk wanda aka kashe masa wani, shine qatilun, duk wanda aka kashe masa wani, ba'da maqalati hadhihi, bayan wannan maganar tawa, fa ahluhu baina khiyarataini, to mutanansa suna da zabi guda biyu, imma an ya'khudhu al-aqla, imma su ɗau diya, aw yaqtulu, ko kuma su kashe. Akhrajahu Abu Dawud, Abu Dawud ya hutar da shi, wan Nasa'i da Imamun Nasa'i, wa asluhu fi sahihaini, asalin wannan hadisin a cikin Bukhari da Muslim ne, min hadithi Abi Huraira, a hadisin Abu Huraira, bi ma'anahu, da ma'anarsa. An gane da kyau ko? Wannan hadisin abin da yake nunawa, duk wanda aka kashe masa dan uwansa ko aka ji masa, an gane da kyau ko, ɗai cikin biyu ne, imma ya nemi a yi ƙisasi, ma'ana a rama abin da aka yi masa ko abin da aka ma ɗan uwansa, ko kuma ya nemi a ba da me, a bayar da diyya. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Kuma mafi yawanci an yi son a yi afuwa a ba da diyya. An gane da kyau ko? Ƙisasi duk da musulunci ya hukunta sa, amma ya yi son a yahi a bayar da diyya. Dalilin wannan yasa a musulunci idan aka kashe muku ma'aihi, aka zo wajen hukunci, an gane da kyau ko? Aka nemi a ba ku diya ku yahi, kuka ce a'a, ku dai kisasi za a yi. Ko da mutum guda daga cikin ɗiyan wannan mutum da aka kashe Ya ce shi ya yahe a ba da diya, to shikenan, ko da sauran ba su yarda ba, diya za a badawa. Ana ganewa da kyau? Wannan shi yasa a Saudiya da ake hukuncin kisa, idan aka zo za a kashe mutum, za a kawo dangin wanda suka yi kisa. An gane da kyau ko? Dangin wanda ya yi kisa, wanda shine yanzu za a kashewa, da dangin wanda aka riga aka kashe. Idan aka zo za a sa su tsakiya, ga dangin wancan, ga dangin wancan, sai a ce musu to ku je ku neme su su yahe. Gashi an aje shi, an dukar da kanshi ga wannan mutumin, domin akwai wani mutum ne wanda shi aikin sa kawai shi kisa ne, wani basamude ne. Kun san da takobi su suke kisa, kawai sai a sa abu a cire mai kai. Yanzu ga basamudan tsakiya da shi da wanda za a kashewa. Yanzu wancan sai a ce to ku je ku neme su gafara. Afwan, afwan, Allah addiya, afwan, afwan, addiya. Ce la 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 la, alqisas, alqisas. Sai su koma baya. Sai an daga kuma a ce ku je dai ku neme su afuwa. La la, alqisas, su koma. Sai an yi sau uku. Duk wannan ana yin shi ne dan yalla wa'ancan mutanen su yi mi wani daga cikin su rahama ta mi ta shigo sa. An gane da kyau ko? To da ɗaya daga cikin su zai ce mun yarda, mun yi afuwa, shi kadai, ko da sauran ba su yarda ba, shikenan. An gane ko? Wannan shine kenan. Sai wannan sai nuna mana musulunci da yake tsanantawa a wajen hukunci, dukkan wannan yana yi ne don saboda bayar da tsoro, dan in ba haka aka yi mutane ba za su mi ba, ba za su bari ba. Wannan shine kenan. Shi yasa me yake da suna, idan muka lura musulunci dangane da abin da ya shahi diya, ko da diya za a bayar, ba mutumin wanda ya kisan shi kaɗai zai bayar da diya ba, dangin sai sun kama masa a wajen mi, a wajen bayar da diya, da a nuna abun ana tausayin mutum, duk da ya yi laihi amma Allah yana tausayinsa. Amma duk da kuma wannan akwai abin da ake ce ma me yake da suna a haqqul qadi, haƙƙi na mai shari'a. Ma'ana mai shari'a, alƙali ko shugaba yana da damar mutane sun ce sun yahe daga kisasi, shi kuma alƙali ce to mu kun ba mu yahe ba, sai an yi kisasi. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Su kuma wannan suna yin sa ne a babi na ijtihadi, domin akwai mutumin da ya dace a yahe masa, ko mutumin da ba a san sa da irin wannan laihin ba. Wannan mai yiwa zuciyarsa ce ta hau sosai, wannan shine karo na farko da ya irin wannan laihin na kisa. Akwai kuma wanda shi ya saba yin kisan, yana yi ana yahi masa, yana yi ana yahi masa. To akwai lokacin da ko da an ce an yahe masa, alkali na damar ya ce to mu ba mu yahe masa ba, sai an yi me, sai an kashe shi, dan saboda abin nasa yayi yawa. Wannan shine kenan. Za mu zo babu diyati, babu diyati, babu bayani akan addiyat. Addiyat mufrad ɗinsa shine addiya. An gane da kyau ko? Shine me yake da suna addiya. Diya ko da Hausa diya ake cewa ko? Da Hausa ma diya ake cewa. Amma a shari'a suke cewa hiyal malu al-mu'adda ila al-mujna alaihi aw awliyaihi. Huwa hiya al-malu al-mu'adda ila al-mujna alaihi aw awliyaihi. Shine kuɗin da ake bayarwa zuwa ga wanda aka kashe, wanda aka yi ma wani ta'addanci, ko kuma wanda shi ya yi ta'addancin. An gane da kyau ko? Shine ma'anan me yake da suna diya. Dukiyar da ake bayarwa ga wanda aka ma ta'addanci ko kuma izuwa ga danginsa da aka yi ma ta'addanci. Jayyid. Ya shiga wani wuri ne. Aha. Ina ne za mu tashi? Me hadisi na farko? Kusan kwamfuta ce na taɓo wani wuri. Jayyid. An Abi Bakar bin Muhammad, aha, bin Umar Ibnu wa ibn Hazm ko? Jayyid. Ina zuwa, bari nemo wurin.
Wannan hadisi na Abi Bakr bin Muhammad bin Amr bin Hazm ya ce an abihi, an karbo daga ma'aifinsa, an jaddihi, daga kakansa, radiyallahu anhu, Allah ya dada shi, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, lallai manzon Allah, kataba ila ahli yaman, ya rubuta zuwa ga mutanen Yaman, fa zakara al-haditha, sai ya ambaci hadisin. Wa fihi, yana daga cikin hadisin, anna man igtabata mu'minan. Ina hadisi ne mai tsawo, nan malam zai gunto mana muhallu shahid, abin da yake bayani akan diya a cikin saƙon da manzon Allah ya tura musu. Man igtabata mu'minan, an gane da kyau ko? Duk wanda ya kashe wani mumuni da gangan shine igtabata. Duk wanda ya kashe wani mumuni da gangan, qatlan an bayyinatin, aka samu dalili na shi ya kashe sa, fa innahu qawadun, to za a yi qisasi ne. Ina duk wanda ya kashe wani mumuni da gangan aka samu dalili na shi ya kashe sa, to qisasi za a yi, za a rama, za a kashe shi ma. Illa an yarda awliya'ul maqtuli, sai idan mutanen wanda aka kashe sun yarda, ma'ana sun yahi a yi kisasin. Wa inna fi nafsi addiyata, kuma lalle a cikin rayuwa idan aka kashe ta ta kuskure ko kuma bayan an yahi, akwai diya mi'atan minal ibili, raƙumi guda 100. Wa fil anfi idza u'iba jad'uhu addiya, hanci idan aka me yake da suna, aka cire sa da asalinsa, ma'ana aka gunce sa daga asalinsa, domin akwai cirewa ta baki-baki, idan aka cire sa daga asalinsa, ma'ana daga can ƙasansa, addiya, za a bayar da diya idan wanda aka cire ma ya yahe. Wa fil lisani diyatu, haka shi ma halshe in an cire sa akwai diya. Wa fi shafataini diyatu, haka labba su ma akwai diya in an cire su. Wa fi dhakari diyatu, haka ita ma al'aura akwai diya in an cire ta. An gane ko? Mata masu cire ma mutane al'aura kenan akwai diya a kansu. Wa fil baydataini diya, haka kuma marena, an san marena ko? A wata Hausa golaye, to su ma akwai diya a cikin su. Amma wannan Hausa ba ta daɗi. An gane ko? Hausan mu ce amma ba daɗi, don ma a ce marena ya hi daɗi, ya hi sauƙi. Wa fil lisani addiyatu, wa fi sulbi ko? Wa fi sulbi addiyatu, a cikin gadon baya akwai diya, ma'ana ka kare ma wani gadon baya akwai diya. Wa fil ainaini addiyatu, haka kuma a cikin idanu, game da idanu akwai diya. Wa fil rijli alwahidati nisfu diya, haka ma ƙafa guda in aka cire ta akwai rabin diya, in biyu ne sai a ba da diyar gaba ɗaya. Wa fil ma'mumati thuluthu diya, a cikin jimuwa wadda ta kai ga ɓuɓuwar kai akwai diya, ana ka hoshe ma mutum kai har ya kai ga ɓuɓuwa, to akwai diya. Wa fil ja'ihati thuluthu diya, haka kuma a cikin jimuwar da za ta kware hwata ita ma akwai diya. An gane ko? Amma mafi yawanci malamai suka ce wannan ta shahi jimuwar kai da huska. An gane ko? Ka jima mutum misali ga kumce har ya kai ga nama ya huta, hwata ta bayyana, akwai diya a ciki, ko kuma abin da shahi kai shi ma, ko da bai kai ga ɓuɓuwa ba. Wa fil munaqilati 15 min al ibli, dangane da jimuwar da za ta karya ƙashi, to akwai raƙumi guda 15 na diya. Wa fi kulli isba'in min asabi'il yadi, a cikin kowanne yatsa daga cikin yatsun hannu, an gane da kyau ko, warrijili, da yatsun ƙafafuwa, asharun min al-ibli, akwai raƙumi guda 10. In ka ce ma mutum ɗan yatsa, An gane kyau ko? Zaka ba da diya ta raƙumi guda nawa? Guda 10. Kun san kuɗin raƙumi guda 10 ko ba ƙanana ba ne. Mala ya ce wa fi sinni khamsun min al-ibil, haƙore kuma guda in aka cire za a ba da raƙumi guda 5. Wa fil mudihati khamsun min al-ibil, haka kuma a me yake da suna a cikin jimuwa wadda za ta kware hwata, shi kuma wannan ya shahi kowace irin hwata, shi wancan ya shahi kai ne na ja'iha. An gane da kyau ko? Shi kuma wannan mudiha ya shahi kowanne ɓangare na jikin mutum, har ya kai ga kajima mutum naman sa ya huta, shi ma akwai khamsun min al-ibli, raƙumi guda 5. Wa innar rajula yuqtalu bil mar'a, kuma namiji in ya kashe mace shi ma za a kashe sa. An gane da kyau ko? Wannan shine adalci na musulunci. Kafin musulunci in namiji ya kashe mace ba a kashe shi, da ana ganin mace ba kawan namiji bace, ba ta kai darajar sa ba, ita ba komi bace. Idan dan namiji ya kashe ta, ya kashe banza, ya kashe kyashi ko? To da musulunci ya zo sai ba mace daraja. To kun ji yadda musulunci ya girmama ku ya ku mata. Wa ala ahli dhahabi alfu dinarin, wanda su ba su da raƙumma da kuɗi ne suke da, to dinari guda 1000 za a bayar. Idan wannan ya shahi wanda su ba su da raƙumma da kuɗi ne za su bayar. Akhrajahu Abu Dawud, Abu Dawud ya hutar da shi fil Marasil, a cikin littafin sana al Marasil, wa Nasa'i da Imam an-Nasa'i, wa Ibn Khuzaimah wa Ibn al-Jarud da Ibn al-Jarud, wa Ibn Hibban da Ibn Hibban, wa Ahmad, wa ikhtalafu fi sihhatihi. Malamai sun samu saɓani game da ingancin hadisin, hadisin ya inganta ko bai inganta ba. Wa an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, an karɓo daga Ibn Mas'ud Allah ya dada shi, an Nabi sallallahu alaihi wa sallam qala, daga manzon Allah ya ce, diyatul khata'i akhmasan, diya ta kuskure biyar biyar ne, shine akhmasan. 20 hiqqatun, hiqqatan za a ba da hiqqa guda 5. An gane da kyau ko? A cikin me yake da suna babe na zakka mun yi bayanin irin wannan da hiqqa da jada'a. Hiqqa ita ce me yake da suna shakala, raƙuma shakala. An gane ko? Sai jaza'a. Jaza'a ita kuma ita ce el budurwa. Wa 20 banati makhad, da kuma ɗa 20 banatu makhad. Banatu makhad su ne ‘ya'yan wadda take ɗauke da ciki. An gane da kyau ko? Mafi yawancin raƙuman da ɗiyansu uwayen suke ɗauke da ciki za ka gaba su wuce shekara 1 zuwa 2. An gane ko? To su ne bintu makhad. Wa 20 banati labunin, da kuma ɗa 20 daga cikin mata na ɗiyan waɗanda suke shayarwa. Su kuma mafi yawancinsu za ka ga suna a cikin shekara ta 2, sun shiga a cikin shekara ta 3, sun cika shekara 2 sun shiga a cikin shekara ta 3. Wa 20 bani labunin, da kuma ‘ya'yan labun maza, ma'ana ‘ya'yan mace mai shayarwa guda 20. In aka haɗa su nawa za su yi? In aka haɗa su nawa za su yi? A? Ko ba ku biye da ni? 100 za su yi ko? Tunda 20 20 gida nawa? Gida 5. Akhrajahu ad-Daraqutni, Imam ad-Daraqutni ya hutar da shi. Wa akhrajahu al-arba'a, marawaita hadisan nan guda huɗu suka rawaito shi bi lafzin, da lafazi wa 20 bani makhadin, da bani makhad guda 20, ma'ana maza, ɗiyan mai shayarwa maza, badala bani labunin, maimakon bani labun. Wa isnaduhu al-awwalu aqwa, sai dai sanadin na farko ya hi ƙarfi. Wannan ita ake ce ma addiyatu al-mukhaffafa, akwai al-mughallaza, akwai al-mukhaffafa. To diyatul khata mukhaffafa ce, ita ana sausauta ta. An gane da kyau ko? Domin za ku gani a cikin raƙuman da aka ce akwai ƙanana. To in mudan muka zo ga me yake da suna mughallaza, akwai wanda za a ce sai an kawo raƙumai kuma raƙumama masu ciki. An gane ko? Raƙuma mai ciki ai kuma kamar ɗa nawa ce? Kamar ɗa biyu ce. To shi yasa ita wacce ake ce mata diya mughallaza, wannan kuma ake ce mata mukhaffafa, ma'ana mai sauƙi wadda babu tsanani a cikinta, domin ta kuskure ce, khata. Wa Akhrajahu Ibnu Abi Shayba, Ibnu Abi Shayba ya hutar da shi min wajhin akhar, a wata fuska ta daban, mawqufan, yana a matsayin mawqufi, ma'ana magana ce ta Ibnu Mas'ud ba ta manzon Allah ba. Wa huwa asahhu min al-marfu, kuma wannan shine mafi inganci hiye da a jingina shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ko da yake magana ce ta Ibnu Mas'ud, laha hukmun raf'i, domin a musulunci duk abin da ya shahi takdiri, kaddara abu a ce ga yanda za a yi sa, adadi kaza za a yi, nau'i kaza, babu wanda yake da damar ya faɗi wannan in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa idan ka ji sahabi ya ga yin magana wadda ta shahi irin wannan adadin abu kaza da kuma daidai siffar da za a yi sa, malamai kai tsaye suna ba shi hukumin raf'i. An gane ko? Shine qaulus sahabi fi ma la majala lirra'yi fihi, maganar sahabi a cikin abun da babu ra'ayi a ciki, an san da sun gayi to daga manzon Allah ne suka ji sa sallallahu alaihi wasallam. Wa akhrajahu Abu Dawud wa Tirmidhi, Abu Dawud kuma ya hutar da shi da Tirmidhi min tariqi Amr bin Shu'aib, a hanya ta Amr bin Shu'aib, an abihi, daga ma'aifinsa, an jaddihi, da kakansa, rafa'ahu, ya ɗaukaka hadisin zuwa ga manzon Allah kina a wannan riwayar sallallahu alaihi wasallam. Yace addiyatu 30, diya 30 hiqqatan, ana ba da hiqqa guda uku. An gane da kyau ko? Eh, guda 30, hiqqa guda 30 ita ce shakala ko? Wa 30 jaza'atan, da kuma jaza'a guda me yake da suna guda 30 ita ma kenan budurwa. Wa 40 khalifatan fi butuniha auladun, da kuma mai ciki wadda take a cikin cikinta akwai ɗiya ɗa 40. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Wannan ita ce diya mughallaza, tunda kun ji waccan a cikinta babu masu ciki. An gane ko? Wannan kuma akwai masu ciki a ciki. Malai ce wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma an annabi sallallahu alaihi wasallam qala wa inna a'ta an-nasi 'ala Allah thalathatun. Lallai wanda suka hima Allah taurin kai, wanda suka hima Allah laihi hiye da kowa, man qatala fi haramillah, shine al'utu, shine girman kai da wuce gona da iri, shine al'utu kenan. Wanda suka hi kowa yi ma Allah taurin kai mutane guda uku ne. Man qatala fi haramillah, duk wanda ya kashe, wanda ya kisa a cikin haramin Allah, aw qatala ghayra qatilihi, ko ya kashe wanda ba shi ya kashe masa nasa ba, aw qatala li dhahlil jahiliya, ko kuma yayi kisa dan saboda ramuwa ta jahiliya, ma'ana a lokacin jahiliya an kashe masa wani dan uwa, yanzu ya zo ya kashe sa. Akhrajahu Ibn Hibban, Ibn Hibban ya hutar da shi fi hadithin, a cikin wani hadisi sahahahu, ya inganta sa, wa asluhu fil Bukhari, asalin wannan hadisin a Bukhari ne, min hadith Ibn Abbas, daga hadisin Ibn Abbas. Wannan hadisi yana daga cikin dalilin da malamai suke cewa bayan shirka babu laihin da ya kai ne kisa. An gane da kyau ko? Domin kun ga ya zo da siga ta mubalaga, a'ta, wanda yi kowa yi ma Allah taurin kai shine wanda ya kisa. Kisan ma sai aka ga irin wannan nau'ukan, ka yi kisa a cikin harami ko ka kashe wanda ba shi kashe maka dan uwanka. Wa an Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon Allah ya ce, ala ku saurara, inna diyatal khata'i, lallai diyar kuskure, shibhil amdi, wanda yake kama da ganganci, ma kana bisauti, shine wanda ya kasance da bulala, wal asa, da me yake da suna, da sanda. Kenan lallai diya ta kuskure wadda take kama da ganganci, wadda ta kasance da bulala ko da sanda, mi'atun minal ibili, za a bayar da raƙumi guda 100, minha 40, daga cikinsu akwai ɗa 40, fi butuniha auladuha, a cikin cikinsu akwai mi? Akwai ‘'ya'yansu. Akhrajahu Abu Dawud, Abu Dawud ya hutar da shi, wa Nasa'i da Imam Nasa'i wa Ibn Majah wa Sahu Ibn Hibban. An gane wannan hadisin? Wannan hadisin yana bayanin diya mughallaza wanda muke bayani. A cikin ɗa 100n da za a kawo dole sai an samu ɗa 40 masu me? Masu ciki. Amma inda kisa na kuskure ne ba mai kama da ganganci ba, shi kuma a cikinsu babu mai ciki. Malai cewa an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Hadhihi wa hadhihi sawa'un, wannan da wannan dukkanin su ɗaya ne. Ya'ani yana nufin alkhinsar wal binsar. Alkhinsar shine ɗan ƙaramin yatsa, an gane ko? Wal ibham, al ibham shi kuma shine manuniya, a ba manuniya ba, da ake ce mishi da Hausa wannan madangwali ko? In babu shi ku sa shi a dictionary in Hausa, madangwali, domin za a je zaɓe da me ake dangwalawa? An gane ko? To madangwali, jayyid, domin kun san ita ma Hausa ana ƙara ta. Ko akwai wanda ya san wani sunan shi bayan wannan? Akwai in akwai wanda ya sani ya gaya mana dan mu ƙaru. Babban horce, yawwa, ana ce mishi babban horce. To amma ya fi daɗi a mishi kalma guda kamar yadda yake Larabci, madangwali. An gane ko? Jayyid. Malai ce wali Abi Dawud wa Tirmidhi, Abi Dawud da Tirmidhi, al asabi'u sawa'un, an yatsu dukkanin su guda ne, ba bambanci, ma'ana wajen diya. Wal asnanu sawa'un, haka su ma haƙora duk ɗaya ne. Haƙora wanne ne suka hi tsada? Ku ga mini wanne ne haƙora suka hi tsada cikin su? A na gaba, a gane ko? Na gaba sun hi tsada, domin in baka da haƙoran na gaba aibi ne, dariya ma wuya za ta maka. A gane da kyau ko? Kuma tsire zai maka wuya ci. Jayyid. Amma wanda suka yi amfani wa inne ne? A gumaka, Hausa ke ce musu gumaka. Su sun yi amfani, an gane ko? Amma su kuma wannan sun yi ado, su ne ado. Amma in wajen amfani ne wa'ancan na ciki, domin in baka da su to me yake da suna, balango zai maka wahala ci. An gane ko? Jayyid. Mala ya ce wa walibni Hibban a asaniyatu wa dhirs sawa'un. A sai manzo Allah ya ba da misali, asaniya su ne haƙoran gaba, addirs su ne na ƙasa, na can ƙarshe laimolaya. Kenan da na gaba da na ƙurya dukkanin su diyar su ɗaya ce. Wal Ibn Hibban, daga Ibn Hibban, diyatul asabi'i, diya ta ‘yan yatsu, al yadaini, an gane da kyau ko? Hannaye guda biyu, warrijilaini, da ƙawahuwa guda biyu, sawa'un, dukkan su ɗaya ne, ma'ana diyar ‘yan yatsu gaba ɗayan su ɗaya ne. Asharatun minal ibili, raƙumi guda 10, li kulli isba'in, ga kowanne raƙumi. An gane da kyau ko? Mu liƙe da wannan hadisin. Malai ce an Amru bin Shu'aib, daga Amru dan Shu'aib, an abihi, daga mahaifinsa, an jaddihi, daga kakansa, rafa'ahu, ya ɗaukaka hadisin zuwa ga manzon Allah, kale ya ce man tatabbaba, duk wanda yayi ikirarin likitanci, walam yakun bitibbi ma'rufan, kuma alhali bai iya likitancin ba, ya ce shi likita ne bai iya likitancin ba, fa asaba nafsan, sai ya kashe wata rai, fama duna hako ƙasa ga haka, bai kai ga kisa ba dai ya mata wata illa, fa huwa daminun, to sai ya biya. Ashe likitocin nan masu mutane allura suna gurguncewa, an gane ko? Ashe sai sun biya, amma wanda ba su iya ba. Akhrajahu ad-Daraqutni, Imam ad-Daraqutni ya hutar da shi, wa sahahul Hakim, Imam al-Hakim ya inganta sa, wa huwa inda Abi Dawud, kuma wannan hadisin akwai sa a wajen Abu Dawud wa Nasa'i da Nasa'i wa ghairihima, da wanda ba su ba, illa anna mar arsalahu aqwa mimman wasalahu, sai dai wanda suka ce hadisi ne mursal sun hi karhi da wanda suka ce hadisi ne me yake da suna mausuli. An gane da kyau ko? Alhadisu da'ifun lakin al'amala alaihi. Yana ɗaya daga cikin alqawaidul fiqhiyya suke cewa man tatabbaba wala yu'rafu minhu tibbun fa huwa daminun. Ka'ida ce wannan, man tatabbaba wala yu'lamu minhu tibbun fa huwa daminun. Duk wanda ya ce ya iya likitanci alhali kun ba likita ba ne, an gane ko? To duk illar da yama wani to sai ya biya. An gane da kyau ko? Malamai suka ce kuma wannan ba ya shahi likitanci ba kawai, duk wani abu da kace ka iya alhali baka iya ba, in kai wajen yi kai kuskure sai ka yi ne, sai ka biya. Ka ce ka iya gyaran mota, ka zo wajen kwalbace kwalbace ka kwalbace wani wuri mota ta tsaya, to sai ka biya. An gane da kyau ko? Komi in ka ce ka iya kuma kai baka iya ba, to sai ka biya. An gane da kyau ko? Har yanzu kuma dalili ne akan ka'idar da suke cewa man atlafa shay'an fa alaihi damanuhu, duk wanda ya lalata wani abu to sai ya biya shi. An gane da kyau ko? Wallahu ta'ala a'lam. Na.
Eh, sosai, za a bashi duka diyya cikakka. An gane da kyau ko? A'a, ba ana nuhin raƙumi 100 za a ba da, ana nuhin diyya ta ƙawahu gaba ɗaya. Eh, ta ƙawahu gaba ɗaya shine ake nuhi. Jayyid. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.